Tana rushewa, kunnuwanka kuma su saurari labarin faduwarka. Ba ɗan daban da zai sake shawagi a Kolkata da zarar ya ga waƙiya da bala'in da zai afko maka a kanka. Za a waye gari izini na kake nema a kanka mutu ko kai rai. Zan zamo izini na zaka nema. Masheƙi, Siddharth Masheƙi. Ba za mu iya komai ba kenan. Yanzu haka zan faɗi a gaban mutumin da ko gogewa ta tafi shi shekaru. Lallai dole ne na sheƙe shi, dole na sheƙe shi da waɗannan hannayen.
Mai gida ya tinkari masana'anta da gungun jama'a.
Kai karatu kaji, duk abin da kake buƙata gani nan.
To yaya?
Lokaci ɗaya kawai ya zama shugaba kafin kiftawa da bismillah. Yaya, abin da ya kamata mu yi gunduwa gunduwa da shi. Yaya, mu yi wani abu mana.
Mai gida, kar ka kusance shi. Domin idan ka taɓa shi, gabas, yamma, kudu da arewa, ko ina zai girgiza. Kullum taskar masoyansa girmama take. Wankan fure ake masa yayin da yake tafiya. Suna masa waƙoƙin yabo. Duk 'yan majalisa na yanzu, ciyamomin ƙananan hukumomi da 'yan sanda a ɓangaren shi suke. To ko ministan ma da ka goya wa baya ya hau ya ji ya same shi.
Ko ina a Kolkata sunan mashaki kake ji. Ya ceci 'yan matan da ƙanin rawar ke da niyyar sayarwa a ƙasar waje. Gare su ya zama jarumi. Hatta waɗanda aka sayar da su a wajen Indiya sai da ya je ya dawo da su ƙasar Indiya, inda kowace aka haɗa ta da iyayen.
Ban taɓa tsammanin zan sake ganin ku ba. Ba mu san da waye magana kuma me ya aikata ba. Mu dai kawai mun ga 'ya'yanmu sun dawo. A shekarun nan na sha ganin mutane suna ɗaukar makamai.
Domin su yi rashin adalci. Karo na farko yanzu mun ga shugaban da ya ɗauki makamai.
Kawai so nake na gan shi so ɗaya, mama.
Ni da ya fi mun ma ce duk ya haɗa mu ya sheke mu. Ya za mu yi irin wannan banzan rayuwar kullum cikin tunaninsa a tsorace kowane lokaci. Gwara ma mu bar nan, mi ƙaura ma mu bar garin gaba ɗaya. Sai dai shi ya tafi, ba dai mu ba, ba kuma gari kawai ba, duniyar gaba ɗaya zai bari. Ka kira dukkan wani tantiri ɗan daba da ɗan jagaliya wanda ya taɓa cutan al'umma da sunan Rawat a cikin waɗannan shekaru. Ka faɗa musu cewa mashaƙi na son ganin su.
Ya kai kuma na ga duk ilahirin 'yan jagaliyan garin nan a sankame a nan wajen iye.
Ai wato yalla bai, kafin yau kullum kana bin Rawat a baya baya, yau kuma ka zo gun mashaki, idan Rawat ya ji ba.
Biyayya shine zaman lafiyar mu. Jarumi don yayi biyayya ga shugaba, wannan ai duk cikin taku ne. Banza, mu je. Me kuka taru kuna jira a nan?
Cewa suka yi mu jira a nan. Sai mun ji sunan mu tukunna za mu iya shiga.
Oho, ɗaya bayan ɗaya zai kira kenan, ta yadda ba wanda zai san kason da aka daidaita a kai da wani, ko ba haka ba?
Ni fa tsoro nake ji kare su burbuɗe mu a ciki. Ba kai kaɗai ba, mai gida ma tsoro yake.
Shiru! Yadda muke suturta jikinmu da riga, sai mu suturta tsoronmu da kalamai.
To yalla bai.
Yalla bai mashaki, barka dai.
Yalla bai, barka dai.
Ka nemi in zo nan da awa 1 sai na zo a rabin awa.
Haka ne dan uwa Shukla, na kira ka ka zo nan take. Me za ka kawo maka ne? Shayi ko abu mai sanyi?
Hoto nake so mu ɗauka tare.
Hoto kuma?
Kwarai, zan faɗa wa kowa mashaƙi abokina ne. Zan yi amfani da son da al'umma ke ma. In yi kisan kai 100, in yi fyaɗe 50, in ƙwace duk filin da daga dama a gari, in sa Kolkata zub da hawaye. Ko makwabci na fa bai san sunana ba, 'yan sanda ne kaɗai suka san ni, amma kai kisa ɗaya kai, ka zama sanannen tauraro. Eh, za ka ce. Shikenan sai yi amfani da sunanka. Zuwa daren yau sai na karɓi miliyan 10,000. Ina tabbatar maka da cewa ba wani sanya. In yi hakan, ka bani izini, ka shirya Allah bai.
Miliyan 10,000? Ta yaya za ka samu kuɗi haka da yawa? Ai ko Tata da Birla ba za su samu kuɗi haka ba.
Ta yaya za su samu? Su har wasu 'yan daba ne?
Me darajar kadararka?
Miliyan 50,000.
Ashe 'yan jagaliya sukan samu kuɗi haka?
Yalla bai, a matsayin canji kawai za ka irga wannan.
Kuɗin da zan baka ina tabbatar maka sai yafi wanda Rawat zai baka. Wannan tsohon gidan sai na mayar da shi fada. A rabin wuni zan girgiza 'yan ambani. Idan ka amince sai mu yi magana akan kaso. Raba daidai a halattattun harƙalla, kwangiloli da kuma sauransu, 60-40 kuma a haramtattun harƙalla. Haka yayi maka?
Ba zan iya kin harƙallaka ba. Ka sanya yi daidai. Ka shiga ciki sai ka sa hannu a takardar.
Sa hannu akan kasancewa ɗan jagaliya. Na sara maka mashegi. Wani ɗaki zan shiga saboda yarjejeniyar? Ya sa hannu da hagu ya yi nuni zuwa dama. Mu je. Sunana Shukula, abokin harƙallan masheki. A na 'yan sanda, lauyoyi, alƙali, magatakarda, har jami'an doka ya samu 'yan jagaliya a matsayin abokan harƙalla. Wannan mutumi akwai nagarta.
Mai gida shi ba mai ilimi ne, ba tantiri irinmu ba.
A ina zan sa hannun to?
Yalla bai, ko za ka duba waɗannan kadarorin naka?
Nawa ne? Wannan ma haka, wannan ma ai duka nawa ne, wannan ma nawa ne, wannan ma haka. Kullum sai na gansu, ai duk mallaki na ne. Nuna min inda zan sa hannu.
To sa hannu a nan.
Ban abin rubutu. Yawwa.
Barka fa mai gida, yanzu ka zama abokin harƙallan masheki.
Sa'a Shukula tana shaƙi a kansa.
Yalla bai, ga cakuleti ka sha.
Ya kuma dabara cakuleti kamar na yi babban hidima wa ƙasa.
Gaskiya yalla bai, kai babban aiki.
Me kuma na yi?
Wannan sa'an da kai ka ba da kadarorinka wa marayu.
Wace magana kake fara? Na ji kamar jijiyoyi na sun tsinke. Yaushe ne na kyautar da kadarorin nawa?
Ai bayanin da ke kan takarda kenan, gashi kuma ka sa hannu a kai. Bisa doka yanzu baka da wani hurumi akan waɗannan kadarori gaba ɗaya.
Da wace niyya kenan kuka kira wani cikin nan? Da wace niyya kuka ƙwace sa hannuna? Ya za ku raba ni da duk mallaki na? Sannan kuma da ni na dawo fakiri. Kai, ni ne fa Shukula. Akan me ya za ku raina min hankali? Iya, kai, sai in kashe mutum a kowane daƙiƙa ɗaya. Ɗan daba 100 ne a waje, ina fito duk za su shigo cikin nan.
Me dan wa Shukula? Ihu me kake?
Au, ihu nake. Raba ni fa kai da kadarori na miliyan 50,000 shine ka bani, cakuletin sile 50. In ban ihu ba waƙa zama? Lilo da daɗi kada yaro ya haka kake son ma?
Yanzu na tabbatar da cewa baka fahimci me yake faruwa a nan ba. In mun shiga ɗaya ɗakin zaka fahimta.
A nan kun bani cakuleti, a can kuma biskit za ku bani?
Wannan ƙarfin shauƙi gare shi. Ku yi maza ku kai shi.
To gashi na shigo ɗakin sai me kuma? Ah. Ji kuma lafka lafka kamar shanu, me kuke a nan bayan a can? Ana ta zaluntar mutane. Kuma ba kadarori kuka rasa ba? Ku kuna da jiki, ni kuma ina da ƙwaƙwalwa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi yaƙi akan hakkinmu, ko ba haka ba? Ya suka yi min guru ko magana babu?
Yalla bai, wannan ba su kama da wanda suka rasa kadarori ba, kamar suka yi da masu burbuɗa.
Isauri kai fito.
Ko kun yi fito ba za su ji ku ba.
Me yasa?
Saboda muna da tanadin sauti.
Wayo.
Ko a mafarki.
Mai gida.
Sai ya ɗauki tsayin duka dare kafin na rasa kadarori na haka. Ta yaya da sa hannu ɗaya na rasa komai?
Gaskiya mai gida, ni kai na abin ya ɗaure mun kai.
Kayana suna jikina, amma jikina kaman ba nawa ba. Ya suka iya su burbuɗa haka cikin tsanaki?
Haka ne mai gida, ko horarrun 'yan sanda ba za su burbuɗa haka. Mai gida, ga cakuleti.
Jefar, jefar! Idan na gan shi zai tuna min da asarar da na tafka. Wa yau Allah, na banu.
Mai gida, kuma kuke zaune a nan?
Saboda an ce mu zauna ne a nan.
Kamar yadda muka yi tsammani su burbuɗa suke a ciki.
Me yasa za su burbuɗe mu? Laifin me muka yi?
Me kace masa kuma ya kuka gyaro ta?
Ai ba sai na furta komai ba. Kana shiga ciki za su ce maka sanya hannu. Kana sanya hannu kuma za su baka cakuleti. Shikenan, ba wuya abun.
Amma abin zai idan na ƙara mashi kaso?
A matsayinka za ka iya tambayan duk abin da kake so, amma dai dole sai ka sa hannu.
Mai gida, ban da abin rubutu.
Abin rubutu, sitamfi, cakuleti da komi yana ciki. Shiga.
Yalla bai masheki, barka dai.
Yawa Rajput, shigo man. Ko a ce damfara ko satar fasaha, fasfo ɗin ƙarya ko kuma stamfin kotu. Kowane daga cikin almundahana ne. Ka tara kuɗi da yawa. To ai ko yanzu dama kaɗan ya samu ma sai ya yi sa hannunka na ƙarya.
Shoro, me yasa zan yi sa hannunsa na ƙarya? Na tara kuɗi yalla bai masheki.
Shi yasa na kira ka.
Yalla bai, to kai ka faɗi ka san in ya so sai a bada cakuleti na in tafi.
Za su baka. Shiga ciki ka karɓa.
To na gode sosai masheki. Kenan zo same ka bayan na karɓi cakuletin.
A'a, gaba ɗaya shi al'amarin namu yana tafiya bisa wani tsari ne, ka gane?
A halin yanzu Rasan ya karɓi cakuletinsa.
Muna maka barka. Duka kadarorinka ka miƙa su ga cibiyar Mama Teresa. Kai, me kake cewa? Akan me zan ba da su? Ni san ban yadda ba.
Yalla bai, yanzu an tashi kiɗa a ciki.
Daman sakakken jiki ne da shi. Ko ya za ta kasance yanzu? Dubi yadda muka yi ƙoƙari muka iso nan. Ko su za su iya ƙarasowa? Ko zai faɗi a hanya?
Wayo Allah, dan uwa.
Me yasa baka ban labarin tumurmusau ɗin nan da ake a ciki ba? Da ko flashin kai mun aida na fiye ce.
To ba komai. Kai sai kai flashin ɗin wa saura da suke waje.
Ba buƙata, su ba gwara su rasa kamar yadda muka rasa.
Ni ma saboda haka yasa na yi maka shiru, ban ce komai ba.
Shikenan, mai komin cakuletin nan.
Ina zuwa. Kamar wasu ƙananan yara kun zauna sai wani shan cakuleti kuke yi.
Ai a cikin yadda ka san ƙananun yara haka suke ririta mu. Ba abun da ya dame su da cewa mu 'yan jagaliya ne ko 'yan daba. Shiga ciki ka sa hannu a baka cakuleti. Je ka. Kai Rajput. Duk da sirancinsa na ga yana da ƙwari don na ga yana tafiya da kyau.
Ai wato su burbuɗa suke daidai da irin yanayin jikinka.
To in dai haka ne lalle ka sha su burbuɗa.
Ayo, ai na kusa da ni akan cakuletin nan. Ya ba ku ba mu labarin wani sautin
To da za ka shiga ne? Mara bara ja.
Muka ga kuna farin ciki lokacin da kuke shiga. Yanzu kuma kun yi wani iri, sun san ba dai ku ne a ciki?
Me yasa za su sambaɗe mu? Mukan je asibiti a duba mu. Sukan samu mu yi tattaki, ba dole ka gaji ba. To wannan ma haka ne. A asibiti mu sha abin sha, a nan kuma cakuleti. Shikenan ku je.
Gaskiya da walakin. Daga baya na same shi, bari man kashe wayata. Dan uwa, kai cewa ba yake. Kai mu gudu mu gudu, mu sauri mu gudu yawa.
Kai kai, koma.
Yan uwa, daga Allah yan uwa ku taimake mu. Mun gode Allah, ya shiga hannu. Ta shiga naman zai tsere.
Ka ji daɗi? Asarar da muka yi ba matsala, tunda ba mu kaɗai ta shafa ba. Wannan ɗabi'a mu ce ta yin Indiya. Ina son karaja. Tukunna kowa ya shigo ko dai akwai saura a waje?
Wa kuma zai rage? Kana ga kowa sai reto yake kamar yana takara.
Kai, mai gida ya ce ku shigo ciki.
Ta yaya za mu zo? Duk kafafuwanmu sun je hutu. Da yawa ma ciwon suka gare su. Idan aka bata lokaci a nan za su mutu. Ku sallame mu mu je gida.
Za ku zo ne ko kuma in kira wayaya?
A'a, za mu tara duka sauran ƙarfinmu. Mu taho. Wayo Allah, jiki tsami, wayo Allah, wayo.
Kai, duk wani wanda yake haramtacciyar kasuwanci, cuwa-cuwa, damfara, daga yau kada ya kuskure ci gaba da zama a Kolkata. Na ba wa kowa rabin awa da ya bar garin.
Ko gidan haya wata 6 ake baya ka tashi, mu kuma a ce mu bar gari a minti 30.
Ni magana ta so ɗaya nake faɗa. In ta kai ga na biyu zan sheƙe mutum.
Jihar mu tana da makaman kashe shi, amma sai dai babu mutanen da za su kama shi. Shine na kawo waɗannan mutanen daga Tihar. Kun ga shi ba ɗan daba bane, ba kuma ɗan jagaliya bane. Yana da ƙungiyar masoya a kowane layi, a kowane gida yana da masoyi. Idan kuka yi wasa, zai haɗa daga ku har mu ya sheƙe.
Me ya kake jin tsoro yalla bai? Shi mutum ne ko ba haka ba? Muna matsa kunamar bindiga zai tashi.
Eh haka ne, amma ku yi da taka tsantsan.
Yana ina ne?
Ya je bikin wani aure ne a can unguwarsu.
मैं लड़ी लड़ी हौरा की, तू बड़ी बड़ी आंध्रा की, नू गड़ी गड़ी के बस्ते ने रेडी रेडी दावत की। ఏ ఆడ ఈడ రాసుకుంటూ గోడ చాటు చూసుకుంటూ थोड़ा थोड़ा అందమంతా దేఖలే. అయ్యవారమంటే ఏ ఊరే, అరినవారు మంచం నెల్లూరే. मैं लड़ी लड़ी हौरा की, तू बड़ी बड़ी आंध्रा की, నువ్వు గడి గడి के వస్తే నే రెడీ రెడీ దావత్కి. ఏ ఆడ ఈడ రాసుకుంటూ గోడ చాటు చూసుకుంటూ थोड़ा थोड़ा అందమంతా దేఖలే. సయ్యాటకొస్తే సింగూరే, మన గుడారం ఇంకా గుంటూరే.
Come on, come on, ఓ గుంట, గుంగుమాకులో బాగుంటా, అగరు దుప్పులో పొగరు దీపులా, పెహల రాత్రులో ప్యానెస్తాలే.
ధమక్కులో రే అంత చంచమక్కులే చేయిస్తా, తెగరు బాబులో వగరు బీబిలా శబ శబాబులా చలేస్తలే. నీ అడి దడి తెగ నచ్చే నే హడావుడి పడి వచ్చా.
నీ జుడి జుడి అందిస్తే నా తడకనే చూపిస్తా.
ఏ అడికాడే చూసుకుంటూ వేడి దాడి చేసుకుంటూ ఈడు కోడి కూసుకుంటే బాపురే రే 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 రే. అయ్యవారమంటే ఏ ఊరే, అరినవారు మంచం నెల్లూరే.
మోసంబి కసి హబీబులో ఎక్ నవాబులా మొదలు పెడతలే ముకాబులా.
వాట వాట పోరా నా జవా జవా జంజీరా, మసక పూటలో ఇసకలాటలా ముసుగు తీసుకో మతాబులా.
పదే పదే రమ్మంటే చల్ పదా పదా వెంటస్తా.
నువ్వు పొదే పొదే చూపిస్తే నా పెదాలనే పిండిస్తా. పాల చుక్క ఉంచుకుంటూ పూల పక్క పంచుకుంటూ తేనె చుక్క నంచుకుంటే హాయి రే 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 రే. సయ్యాటకొస్తే సింగూరే మన గుడారమింకా గుంటూరే.
Kai waye turo ka?
Rawa da shugaban 'yan sanda. Yalla bai, an kawo mutanen mu fa sun faɗi sunana da naka. Tabbas zai kawo mana hari.
Ba komi. A sanar da shi cewa muna gidan minista. Zai zo nan shi kaɗai cikin fushi, dutse ɗaya, tsuntsu biyu.
Na fahimce ka.
Ya haka? Ka daga hankalinka.
Taimako na nake so kai, sai inuwa ta mata rabu da ni. Amma mashaki bai rabu da ni ba. Tabbas ba zai taɓa ƙyale ni ba. Na rasa kadarori na, jama'ata, komi nawa, rayuwa ta kawai ta rage mun. Ka taimake ni.
Yalla bai, gashi ya zo.
Bishiyar tuffa ba ta ba da 'ya'yan inibi. Ni ne na sa ka zamo minista, amma shine ka je gurinsa.
Yalla bai.
Mashaki ya kashe minista.
Ban gane me kake son cewa ba.
Kai, mutane a waje suna cewa kai babban sadauki ne. Manyan sadaukai a hotuna suke da kuma sassaƙen gumaka. Ba kamar kai kamata a ce suke ba. Zan ƙwace duka filayen da ka ba talakawa, ba za a bar musu ba. Dukkanin kasuwanci na da ƙarfe sai na buɗe su. Mabiyanka kuma sai na bi su ɗaya bayan ɗaya na sheke su. Kuma zan karɓe matsayin wannan mataccen tsohon. Kuma nan da sati guda ni ne nan zan zama minista.
Mai gida ya dai? Ya mutu ne? Ai ya mutu.
Jefar da banza a kogi.
To ya labai.
Sai ka shigar da rahoto cikin kundin 'yan sanda cewar ya gudu bayan ya kashe minista.
To ya labai.
Mu kaɗai muka san cewa ya zamo shekakke. Mutane za su yi ta jira suna sa ran dawowarsa.
Gunki ce ta ceci raina. Madadin na wanke kaina akan ba ni na kashe minista ba, sai na mai da kashe waɗannan dabbobi babban burina, kuma ba tare da hukuma ta kama ni ba. Mama mu je ko?
Kai kai, ina kuma za mu je? Wancan jirgin kasa ai Kolkata zai je.
Mu ma can ɗin za mu.
Me yasa za mu je can to?
Zan faɗa ma. Kai mashaki, wani ya zo neman ka. Wa kenan?
Wani ne ceri kamar kuɗi saka.
Barka dai, sunana Cherry. Ni kuma Siddharth. Labarinka na karanta shine nace barin zo ganka. Me yasa?
Kai, ɓangare ɗaya ga 'yan sanda, ɓangare ɗaya kuma waɗanda ya sheƙe, a wani ɓangaren kuma wasu da suke so su sheƙe shi. Duk da mu 'yan na'ura ne ba za mu iya da wannan sakagon ba, amma wannan yaron ba zai saurare ni ba.
Mai gida Rawat, barka dai.
Ina ka ɓace ba a ganin ka?
Ban daɗe da iya tafiya da ƙafafuwa na ba, shi yasa yallaɓai.
Kada ka damu yallaɓai, shari ba zai samu mutumin kirki irin ka ba.
A wannan lokacin mutane mutuwa suke daga gubar ƙarfe idan kusa ta soke su, amma kai babban ƙarfe aka san baɗa ba, gashi kuma kana raye, ba wani shari da zai same ka.
Haka ne, dama ai ana zargin sa bisa kashe minista, kuma akwai kwararan hujjoji cewa shi soke ka. Hukuncin kisa za a yanke masa.
Ina gaskiya ina kokwanto saboda tsaro a sa mutanen mu su sheƙe shi tun kafin a gabatar da shi a kotu.
Ba zai yi ba yallaɓai.
Me yasa?
Domin a goban nan abin da zai iya kasancewa shine dubbannin mutane ne za su zagaye shi.
Me?
Mutum 100,000 ne za su yi jirgin ƙasan mutum domin su kai shi kotu lafiya gobe.
Duk da cewa kana ganin shi ƙaramin yaro ne, yana da mabiya sosai.
Samun mabiya da aikin kai dogara ba da shekarunka ba.
Ai mai gida, kada ka damu. Wannan taron jama'a ba abin da za su iya yi, ba za su iya hana hukuncin alkali ba. Hukuncin kisa za a yanke masa.
Cewa za a yanke maka hukuncin kisa.
Ke damuwarki akan za a yanke mu hukuncin kisa ne. Ni kuma babbar damuwa ta ita ce har yanzu wannan mutumin yana raye.
Ba shirin da zai same ka.
Mai shari'a, wannan mutumin ana tuhumarsa da kashe ministan gida, ya kuma kashe shugaban 'yan sanda da taxi set a yanayi na nufi da shiri na aikata kisa na ɗaukar fansa. Kuma muna da kwakwarar hujja cewa ya yi ƙoƙarin kashe ministan gida na yanzu, wato Mr. Rawat. Ina kira ga kotu da ta yanke wannan mutumin hukuncin kisa don haka ya zamo izina ga saura.
Shin ka amsa waɗannan laifuka da ake tuhumanka a kai?
Ya kake tambayar sa ko ya amsa ko bai amsa ba? Kuna faɗa ƙwararren hujja a kansa ba tare da ɓata lokacin kotu ba, a yanke masa hukuncin kisa.
Dakata, kotu ba tana da ƙa'idojinta. Aka ce ka amince da waɗannan laifuka?
Ƙwarai ranka shi daɗe. Na amsa.
Tunda ya amsa laifuffukansa a ƙarƙashin sashe na 302 da na 307, kotu ta yanke wanda ake tuhuma hukuncin kisa.
Dakata ya mai shari'a.
Ya dai labai, wannan kuma wane ne?
Shi ne mashaƙin na gaske, ko dai na zare ne? Abu sai ka ce faɗa ne cikin fim ana komai a gabana.
Wanda muka ce masa ya je gida mai sa ya zo nan.
Barka da ranka shi daɗe.
Waye kai? Ga ka sakshi.
Sunana Siddharth Masheki, kuma ni ne wannan kashe-kashen. Ba haka ba ne ranka shi daɗe, ni ne Siddharth. Ina ga ɗaya daga cikin masoyana ne wannan. Ya yi shiga irin tawa ya zo nan kuma yanzu yana so ya ɗauki laifina. A'a, sam ranka shi daɗe. Shi ne ɗaya daga cikin masoyana. Ya yi shiga irin tawa ya zo nan kuma yana so ya ɗauki nauyin laifina a kansa. Kai, dan ceton rayuwata kada ka lalata rayuwarka. Ni ma abin da zan gaya ma kenan. Kada ka lalata rayuwa.
Ya isa! Wannan wani shirme ne, idan kai ne masheki to shi kuma waye?
Masoyina.
Kai, idan kai masoyinsa ne to kai waye?
Siddharth Masheki. Ina, ni ne Siddharth Masheki. Kai ni ne da Allah. Ina ni ne? Ƙarya kake, ni ne. Kai ne makarishi, ni ne Siddharth.
Mai girma mai shari'a, ni na san waye ya soke ni. Wanda ya soke ni sunansa masheki kuma a rataye shi.
Ina ranka shi daɗe. Wannan fa ya shiga rudani ne. Da zaka tura shi waje minti 5, ina so yi magana da kai a sirrance.
An ɗage wannan zama na minti 5.
Kai co, wani ya taɓa zamanin haka? Wannan shi ake kira ga samu ga rashi. Lokaci da abu ya bata mana komai.
Wanda ya zo daga baya shi waye?
Shi masanin na'ura ne daga Hyderabad. Mu ma da farin mun rikice muka kwamushe shi.
Kamar ya, kiran dan mutunta da kukun gashi?
Kwarai labai, sai da muka kama shi muka sake shi saboda baya da laifi.
Aikin banza, waye ɗauke ka jami'in cibiyar bincike?
Ya haƙuri yalla mai.
Yalla bai, tazarar lokacin nan ta yi yawa. A tunanina wannan zai koma gurin wancan, wancan zai koma gurin wannan. Ka kula.
Yanzu ga yamin, a cikin su biyu waye soke ka?
Ina ga ba shakka sun yi misayan wurare. Wancan ne yalla.
Amma da fara cewa kai wancan.
A'a, ba su canza wurare ba?
Ba su canza ba.
Banza mago. To dukansu a rataye su wani a wuce wurin. Alƙali a rataye su duka su biyan.
Yalla
ina sam kada ƙyale su.
Rawat. Kai mutum ne mai babban matsayi, magana irin wannan bata kamace ka ba. Za a iya jurewa masu laifi 100 su tsere.
Amma hukunta mara laifi ba zai yiwu ba.
Lallai inda haka ne to, ba za a taɓa warware wannan matsalar ba.
Tunda ya kasance suna kama da juna sak, ba za mu iya tantance waye asalin mashaƙin ba. Ana umarta cibiyar bincike ta ajiye dukansu a ƙarƙashin tsarewa ta gida tare da ahalinsu kafin a gano mashaƙin a dawo da shi gaban alƙali. Wannan ita ce matsayar kotu. An ba ku nan da kwana 10.
Da su biyun ka dinga bin su.
Yalla mai, bin sa ba zan yi amfani ba. Domin idan mai jarumta da mai basira suka haɗu, cibiyar bincike san ma ba abin da za ta iya.
Kai, ka daina yaban su, kai aikinka. Ka gane, je ka.
To na tafi.
Ban san me zan ce ba, kuma ko da na sani ba, ban san ya zan faɗa shi ga ɗanku ba. Kin ga, mu fa 'yan adam ne, saboda haka dole mu taimaki juna.
A'a.
Kai. Shin wai ka ɗauka cewar ka tsira ne? Bayan kwana 10 waɗannan tarin jama'ar da alƙali sanan da ni za mu zo kotu, amma kuma kai ba za ka zo ba. Za ka zamo sheƙaƙƙe.
Tunda har yayi kashe ne wa rawa, to lallai shi ne.
A'a, ni ne.
To wannan kai ne mashaƙi, mai sa shi yayi kashe ne?
Ni na tura shi saboda sakakke ne shi.
Kenan wancan shine ɗan yarka?
To ko 'yan cibiyar bincike mako kasa gane shi, ni ne zan iya gane shi?
To, a cikin waɗannan mutane wannan abu ba zai taɓa warwa ba.
Yallaɓai, za a maka ƙarin ruwa.
Yallaɓai, kar ka sa jininka ya hau. Za ka iya faɗa da kowa a rayuwa, amma fa banda mutum mai sa'a. Mun sheƙe mutum mun jefa shi a kogi, sai kuma ya zama biyu. Mai gida, ka saurare ni, ka je ofishin 'yan sanda, ka ce musu baka da wata alaƙa da masheƙi. Kai san ba Rawat bane, kuma ba a Kolkata kake ba. Kai ba ɗan Indiya bane, kawai kai ɗan Scotland ne. Ya fi maka ka janye ƙaran nan, sannan ka san yadda za ka yi ka fece daga ƙasar Indiya.
Ta yaya haka zai kasance? Mun shigar da ƙara a kan shi. Kamata ya musa mashaƙi ya amsa cewa shine mashaƙi.
Zan sa shi amsa. Kai, ina so a ɗauko min ɗaya daga cikin 'yan gidan Cherry daga Hyderabad. Mashaƙi zai amsa don ya ceci wanda muka kama.
Ko kuma su waye? Me kuma ya kawo ku?
Yarka tana soyayya da wani mai suna Cherry.
Kwarai kuwa, to sai aka yaya?
Rawat ne ya ce mu ɗauki 'yan gidanku mu kai su can Kolkata.
Labarin soyayya ta har ya isa can Kolkata ne ashe? Waye kuma Rawat?
Ba tambaya muke so ba, kawai ku shiga mota.
Kai, har mai gidan namu za ku shigo kuna wa barazana? Mu ma na 'yan jagaliya ne, gyara mutane za muke, ka gane?
Ku tsaya, ku tsaya, ya isa dan Allah, ya isa, ya isa. Me yasa kake kaddama da su? Ba ka ganin bindiga a hannunsu?
Mai gida, ga mutanen mashaƙi sun zo.
Ina mutanen Rawat suke?
Yanzu suka fita a guje.
Don Allah ku zo tare da mu, zaman ku anan ba tsaro.
Mu zo tare da ku kuma? Ku kuma su waye?
Mu mutanen mashaƙi ne.
To waye shi?
In mun je Kolkata za ku sani, ka ce yarka da zo da sauri.
To me yasa za ta zo?
Saboda Cherry yana tare da mu.
To kenan shi ma yana can ko? Shalele?
Na'am.
Zuwa Kolkata ya kama mu. Sako.
Kuwa ina shafa jan baki ne.
Ai ga irin tanan da wannan shafe-shafen naki na banza kin mai mana gidanmu mai zaman lafiya zuwa filin sukuwa.
Yaya, ina Cherry yake?
Ki shiru, ai yana nan aiko.
Maraba, maraba zuwa Kolkata.
Tun daga ran da kuka fara zuwa gidanmu, ake ta tilasta mu daga nan mu yi can. Yanzu kuma bisa kuka kawo mu nan iye?
Kada ku damu. Mai gida masheki shine yace za ku samu tsaro a nan.
Mashaki, mashaki, me yasa tsaron yake da muhimmanci a gurin ku?
Kada ranka ya ɓaci. Idan kuka gane cakwakiyar nan lalle za ku girgiza.
Saboda cakwakiyar fa muka bar jihar mu muka zo nan, yanzu kuma ƙasar za ku samu bari gaba ɗaya.
Ya ko kunya ba ta ji za ta rungume shi a gaban mu.
Ta bari da mu kawo, wannan shine.
Ki gafarce ni, amma fa ba ni ne Cherry ba.
Me?
Ni ba Cherry ba ne.
Kai, ya kuma yace shi ba Cherry ba ne?
Dama ba wannan ya ce akwai cakwakiya ba?
Yalla bai, yaya hanya?
Tafiyar da ba da sama muka yi ta ba?
Na ji an ce ku kusan 'yan wane ga Cherry, ya sunanka?
Amitabh Bachchan. Shi kuma wannan Abhishek Bachchan sunansa. To wai nan gurin sabunta fasfo ne da za mu sake gabatar da kai? Halaka kwabo.
Yalla bai.
Ya rasa tunaninsa ne?
In ya rasa tunaninsa ta ya zai ce a kawo kuna?
A.
Ka zo ya fuskar ka.
Barka. Sannunku. Barka ne. Ni ne Cherry.
Da gaske?
Rungume ni ki gane.
Kawo, wannan shine Cherry, na tabbatar.
Ai mun gani. Da Allah ki dan daure ki dan yi nesa da shi ba.
Wannan runguma nawa za ta yi ne?
Kowane mutum fa irinsa bakwai ne a duniya.
Yi mana shiru hamago kawai. Iya bi ma wahalar ta yi yawa. Bare ma a ce biyar sun karu zazzaɓi za ta yi.
Wai duk wannan abu ne me?
Mama da baba suna ciki. Za su faɗa miki komi. Shiga.
To.
Ya kuma aka kawu? Kake shan giya ba sirki?
Ni ji nake ma sha jini. To ya na iya? Yalla bai zan iya cewa wani abu? Da wannan ya ban kanwarsa ba tare da duba shekaru na ba? Kaga, da a bikin baiko za mu haɗu a ruwar marmari. Da duk wannan bata faru ba. Da yanzu komi yana nan daidai. Ka cire wurin da na je ganin kanwarsa daga wannan labarin zaka gane.
Me yasa ka san bari ne yallaɓai?
Wawan banza, ita kanwata ka Ashwar ya ce ko wace ce ita, da baka aura mishi ita ba.
Ta zan aura ta ga wannan tsohon yallaɓai?
A dan gidan Pawan Kalyan za ta aura ko kuma dan gidan Mahesh Babu. In ya so sai ta aure shi kaga ƙarshen yaran ta kenan.
Kawo?
Ya me?
Ni fa na sake shiga ruɗani. Na sumbaci Sudduna ta Cherry ne. Zai iya min mummunar fahimta. Kai masa bayani.
To yanzu kuma dan sulhu kike so na zamo? Zan shiga tsakanin mutanen ya sulhu?
Yaya?
Yanzu kuma me ta yi?
Na buɗe ban ɗaki, na ɗauka Siddu ne a ciki. Ashe Cherry ne, ki haƙuri. Ba komai.
To me yasa baki je ɗaki ba a madadin ban ɗaki?
Wancan ranar ai na je, a nan ma dai haka na ruɗe.
Tur.
Yallaɓai, kamar yadda Gandhi ya zama uba ga kowa, kai ma ka zama kawun kowa.
Kai na san baɗa ma wannan a fuskar ka. Halaka kobo.
Allah bai.
Kowace ka gwada mata masoyinta na gaskiya da Allah.
Ɗan matansa sun kasa bambance su, ni ne zan iya bambance su yalla bai.
Kai kadai ne fa kake da hasken kai akan abin da ke faruwa a nan. Ka je da su.
To yalla bai. Ɗan mata mu je.
Allah sarki halaka kobo. Sai rikita mu a cikin rabin minti duk da cewa mun yi wata 6 muna mimiye da su. Har yanzu a lokacin da za su cimma burinsu kowa a cikinsu mashanƙe ne kuma 'yan matan kowa za ta zama ta kowa ce.
है नायक तू है लव नायक, तुझसे दिल ढोलक दिल दंदना दन बीट मारे। ए ए नायक सबका सुखदायक और लागिंदी नजर పెరిగింది ప్రెషర్ ఆజారే ఆజారే ఆటిను రాజారే ఇస్పేటును కిస్పెట్టరే. హే నాయక్ सबका सुखदायक, हे नायक तू है।
కలకత్తా ఆకురో సరికొత్త సోకురో నిలువెత్తు షాకురో తాకైనా కలకండ తీపిరో అనకొండ చూపురో తల నిండా కైపురో దూకైనా ఈడుగో ఈడునే ఆడనా ధన ధన.
नायक तू बड़ा मस्त है क्या जबरदस्त है, नुबना दोस्त है नुबना आती है, పెదవుల్లో ఎరుపంతా రాసినా है, పరువాన్ని సున్నంలా పూసినా है, సరదాల సరదానే పెట్టా है చుట్టా है, నా యవ్వనమే కిల్లీలా ఇవ్వనా है.
కలకత్తా ఆకురో సరికొత్త సోకురో నిలువెత్తు షాకురో తాకైనా కలకండ తీపిరో అనకొండ చూపురో తల నిండా కైపురో దూకైనా ఈడుగో ఈడునే ఆడనా ధన ధన.
तू मेरी जान है मैं तेरी फैन है, ओए नुबना मैन है नीनू नी क्वीन है, నా సొగసే సామ్రాజ్యం చేసినా है, నా సిగ్గుల సింహాసనమేసినా है, పండేస్తే అచ్చా है దరువేస్తే మిచ్చా है, పోరాడేస్తే ప్రతిరోజు పండగే है.
Mu ɗaya da muke da ita, ka ɗauka ka ba mashiki. Me dalilin da ya sa ka dawo?
Kada ka ɗaga hankalinka, Mr. Rawat. Zan baka wata kyakkyawar shawara wacce za ta taimaka maka wurin gamawa da su baki ɗaya.
Me shawarar?
Zan faɗa ma. Alo?
Kai mashiki, na san kana matuƙar san jama'a. Saboda haka nan da minti 10 ka zo masana'antar karafuna na Kolkata. Idan ba haka ba sai mun tashi ɗaliban yara 200 ta hanyar dasa bom.
Kai!
Ya dai, ka zo neman ƙananan yaran ne, kana so ka cece su ne? Ai ƙarya na maka akan cewa zan kashe wasu yara. Gashi ka kawo kanka, dama shirinmu shine ka zo mu sheke ka.
Ko da kun sheƙe ni ba za ku yi nasara ba. Ni ba masheƙi bane kamar yadda kuka ɗauka. Ni Cherry ne.
Da gaske? To amma me yasa baka faɗa musu haka a cikin kotu ba?
Shiru. Na ba ku labarin wata sarƙaƙiya? Kun kira masheƙi a waya. Ni kuma sai na amsa. Masheƙi san ba ɗan uwana bane. Mutumin ƙwarai ne, kai kuma mutumin banza ne. Ya kamata ya rayu ko dan ya kashe ka. Saboda haka, a shirye nake na mutu domin sa.
Dukkan ku kun mai da mu mun zama wasu shashashu. Saboda haka zan sheke ka kamar yadda ka nema.
Yaya, ina wayata take?
Ni ma ban sani ba.
Masheki, Cherry zai mutu a madadinka. Ka zo ka cece shi. Ka zo, mintuna 5 gare ka. Saboda haka kai sauri ka zo.
Kai!
Ɗazu ɗayan ya fita, yanzu kuma gashi wannan ya bi shi.
Mashanyi ne ko kuma Cherry?
Ta yaya za a yi sani?
Tar!
Me?
Yalla mai, ina mazargin cewa za su je su kashe Rawat.
Mai gida,
Mashaƙi ya zama shekake.
Yawa, masheki ya zama shekake. Tashi ta ƙare.
Ya gida. Shi ma wannan kawai ka shage shi, in ba haka ba ya maye gurbi mashaƙi. Kai ma shage ka.
Kai, ya ƙone ya zama toka. Kai ma, da bom za mu tashe ka. Kai, ku san ama masa rigar bom. Barka da ranar mutuwa.
Burbuɗarsa kawai yake, ba tausayi ba tausayawa. Wannan bai da shauƙi ne.
Tuntuna naushin Kolkata kawai kake ta sha. To yau kuma barin saka ka ji naushin Charminar.
Ya yake son kama masa rigar ban kuma?
Mu cakuleti aka bamu, shi kuma riga ya samu. Da gida!
Duk da cewar waɗannan mutane suna motsi, san ba za su ƙara moruwa ba.
Kai, me faru a nan ne? Ina Mr. Rawat yake?
Gashi can an fasa shi.
An fasa shi kuma?
Eh, an fasa shi mana.
To shi balan-balan ne da za a fasa shi?
Ai da balan-balan ne da an ga ragowarsa. Amma ba ragowarsa.
Waye masa haka?
Mashoki mana wallah boy.
Mashoki ka ai guda biyu ne, wanne daga ciki?
Eh to wannan dai wanda.
Allah, za ka fi zama lafiya idan ka takaita maganar ka. In ba haka ba cibiyar bincike za su garkame ka.
Ban san komai ba yalla boy.
To amma ku me kuke yi a nan gurin?
Yalla boy, mun ji labari akwai wani mai a fitur da ke maganin karaya. Saboda shi muka zo.
Fitur a citur yake. Nan ai Kolkata.
Wayo, yalla bai, wannan mutumin mugun hamago ne. Maimakon jirgin kasan sarkar sai ya shigar da mu na haura. Ashe nan Kolkata ne ka zo ka shigar da mu jirgin Kolkata ba mu sani ba. Yanzu me amfani irin wannan?
Yalla bai, an tashi mutum guda. Shaidu kuma sun gudu, mu kuma ba za a karɓi shaidar mu ba. Saboda haka yalla bai, wannan kes mu rufe shi saboda babu isassun shaidu. Mu manta da komai mu karɓi barasa.
Ni na san cewa wannan kes ba zai warware ba. Na'am gajen Lakshmi, ga nan zuwa.
Kai halaka kobo.
Na'am mai gida.
Da fatan dai ba wata cakwakiyar kafin mu karasta Hyderabad ko? Ka dai tabbatar babu ko? Eh?
Wata shakwakiya kuma kawu, auren su kare ya rage.
Ni ma haɗa aure na da nasu yalla bai.
Kai! Sai na shege kai idan ka sake batun aurenka.
Cherry, ka ɗauka sarar da ba wanda zai iya ɗaukanta domin ceto na. Ba zan taɓa mantawa da kai ba. Dan uwa, ba wa kai na yi wa ba, wa ababan san ka na yi. Kada ka damu, kaji? Na gode. Na ji ka bayar da wata huɗuba akan cewa a bar unguwar Gandhinagar.
Filin gwamnati ne yallaɓai.
Ita al'umma ba don gwamnati take ba, gwamnati ce take domin al'umma.